Kowace shekara takan zo da wani sabon salo iri-iri ko kuma a ce yayi, to da wanne za a iya tuna shekarar 2025? A dai wannan shekarar da muke ban kwana da ita ne duk wasu manyan gayu masu jin sun kai suka rinƙa rige-rigen siyar iPhone 17 tun bayan da aka yi launching ɗinta, musamman 'yan Kannywood da TikTok da matar Oga. Sai yadda aka mayar da karɓar lefe wani gagarumin taro kuma, inda za ka ga an yi katin gayya kuma an samu babban waje ya sha decoration har da su MC, ga kiɗa yana tashi, baya ga girke-girke kala-kala na alfarma. Su ma masu kawo kayan haka za su jero motoci reras su taho sama da dozin. A nan fa za ka ga ana buɗewa, MC na bayani, to fa an kawo akwatuna 50, atamfofi 500 ne, lesuka guda 1000, ga voile guda 300, ga sarƙan gwal, sannan kuma a ce ai an kawo kuɗi kaza da kaza da kaza. Nan za ka ji ana ta tafi, ana guɗa, ana ayyiriri. Mata ma a nasu ɓangaren sun yi yayin abaya na gani na faɗa, ba irin wanda aka saba gani ba fa. Sai ka ga mace ta siya abaya guda ɗaya 700,000, miliyan 1, har sama da haka, duk ana ta baza capacity da ita. A shekarar 2025 fa an yi aure da dama, har wasu ke ganin ma ya zama wani yayi, inda har wasu ke tsokana da cewa anya kuwa ba gori aka yi wa samari da 'yan mata a wannan shekarar ba? An kuma yi ittifaƙin yawaitar ƙarin aure, inda masu mata ɗaya suka ƙaru zuwa biyu, masu biyu kuma suka ƙaru zuwa uku, masu uku kuma suka zama full house. A gefe guda kuma yayin auren sirri ya dawo, ta yadda wasu ake tunanin idan za a yi bikinsu sai an sha sharholiya, amma sai ka ji tsits, sai bayan an ɗaura sannan sai ka ji tashin zance, musamman ma fa celebrities, shi ma ya zama abin yayi. A ɓangaren kayan sawa kuwa, mata sun yi yayin wannan doguwar rigan mai haɗe da mayafi, ta yadda ko ina ka zaga sai ka ga wata sanye da irinta. Wa ya ga shakuna ki ga 'yar uwarki. To cikin waɗannan dai wanne ne kuka yi? Wanne ne kuma muka manta ban faɗa ba? Sannan wanne ne kuma za ku yi ƙara'in sa a shekarar 2026? Ku bayyana mana a comment section.